Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
47. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran, musoma da sanar da ku cewa bayan da ministan da ke kula da sha'anin karatun boko a Niger, Dr. Elizabeth Sharif, ta ƙaddamar da sabgan nan ta tura kayayyakin karatun boko na bana zuwa cikin jihohi daban-daban na ƙasar nan. To sai gashi gwamnonin jihohin sun karɓi waɗannan takardu a cikin 'yan kwanakin nan, kuma sun ba da odar a tura su zuwa gundumomi domin su isa a kowace makaranta kafin ranar soma karatun bokon ya kai. A nan Yamai, gwamnan jihar Yamai, janar na division cewa da Asuman Abdu Haruna, shine ya jagoranci sabgar karɓar waɗannan takardu da kuma kayayyakin karatun boko da ba da odar rarraba su ko'ina a cikin gundumomi na nan Yamai, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada.
Gwamnan jihar birnin Yamai, General de Division Asuman Abdu Haruna ne tare da rakiyar magatakardar ofishin ministan ilimi da kuma ƙungiyoyin malaman makarantun nan boko da ƙungiyoyin uwayen ɗalibai da masu ruwa da tsaki fannin ilimi, wanda gwamnan ya jagoranci bikin karɓar littattafan karatu na ɗaliban makarantun nan boko da sunan koma makaranta na shekara ta 2025-2026. Kayayyakin da ya hada da littattafai, biron karatu, addu'as ko allon rubutu, da ma abin da ya shahi butoci, robobi da sauransu, wanda za a rarraba a cikin makarantun nan boko daban-daban. A lokacin da yake jawabin nasa, gwamnan jihar birnin Yamai, General de Division Asuman Abdu Haruna, ya nuna murnarsa da jin daɗi game da ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa suke, musamman ma shugaban ƙasar Nijar, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, game da ba ilimin boko muhimmanci da ma kawo sauƙi da sauyi da iyayen yara. A nasu ɓangare dai, ƙungiyoyi na malaman makarantun nan boko da kuma ƙungiyoyi na ɓangaren iyayen ɗalibai sun nuna murnarsu na ganin cewa dai wannan kayayyakin da aka tanada ma ɗaliban makarantun nan boko da sunan dai jihar birnin Yamai dai za a samu sauƙi da sauyi da iyayen yara, inda kuma za a raba wa'annan littattafan karo na farko a cikin makarantun nan boko daban-daban na gwamnati. Za a iya cewa wannan tsarin da ma ƙuduri na shugabannin ƙasar ta Nijar yana cikin ƙara ƙarfafa ma harkokin ilimi da ba dama da kuzari domin ɗalibai su mai da hankali don karatu da kawo sauƙi da iyayen ɗalibai.
Haka ne, a jihar Maraɗi ma, gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar na Polis cewa da Isuhu Mamman, shi ma ya karɓi waɗannan kayayyakin karatun boko da suka samu isa a garin na Maraɗi. Nan take gwamna ya ba da odar a rarraba kowace gunduma a tura mata nata da kuma ƙananan hukumomi, saboda kayan karatun bokon su samu su isa a kan kari. Nana Hadiza Labo daga Maraɗi ta aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Wannan zancen haka yake. A yau ne da sahe gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman, da ke tare da rake makarraban shi, ya karɓi ɗumbin kayan komawa a cikin azuzuwa na makarantun boko na bana na shekara 2025-2026. Wannan kayan a matsayin rukuni na farko ne da nauyinsu ya kama ton 120 da za a rarraba su ga yaranmu kyauta ruwan Allah don tafiyar da karatun bana. Wannan na nuna cewa gwamnati ta shirya komawa 'yan makaranta da malaman makarantu a cikin azuzuwa don ba da darasi da ɗaukar darasi a cikin jin daɗi da nutsuwa. A lokacin da gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman, ya karɓi kayan, da ganin yawansu sai yake aza ayar tambaya inda za a sa su, inda tuni ɗakuna aje kayan na 'yan makaranta sun cika da kaya, inda a cikin wannan kishi na farko kasuwa ton 60 na takardun aiki ne na ɗalibai, yayin da kishi na biyu na ton 60 suka kasance na ƙananan kaya ne na amfanin 'yan makaranta da malaman makaranta. Abun tuni a nan shine gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman, cewa ya yi ba a ga su Kanu ba, su Kanu na gaba, ma'ana akwai babban kaso.
Na kaya yana a nan tahe. Duka wannan jan namijin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar nan ya yi a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi ya yi don 'yan makaranta da malaman makaranta su koma a bakin azuzuwansu ba tare da wata matsala ba, inda ya ƙara da cewa ɗaukacin duka wa'annan kayan za a rarraba su ne ga yaranmu duk inda suke a cikin makarantun boko na gwamnati don kawo tallafi ga iyayen yara na matsalolin kayan aiki na 'yan makaranta. A ƙarshe, gwamnan jihar Maraɗi ya miƙa safifiyar godiyar shi da ta wakilan makarantun boko da na shugabanninsu har da na iyayen yara ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, a sahun gaba shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da kira da jan hankalin wakilan makarantun boko da su yi hattara a wurin rabon kayan don yaran jihar Maradi su amfana da kayan, ma'ana kar a ɗauki kanwar baƙi a ba awakin baƙi, inda ya ƙara da cewa za su bi sau da ƙafa don ganin yaranmu na ƙasar Maradi sun amfana da kayan da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya sau don amfanin yaran Nijar da na ƙasa ma baki ɗaya, tare da jan kunnen magabatan na makarantun boko da su gaugauta aika kayan a cikin makarantun boko don soma ayyuka da su da zaran an buƙace su.
A jihar Tilaberi kuma, shi daga nasa ɓangare gwamnan jihar Tilaberi ya yi lalemar habin ne da tawagar 'yan makaranta na Tilaberi waɗanda suka halarci wasannin nan da aka yi na wato annashuwa da kuma murna dangance da sha'anin karatun boko, domin rarraba tukuici ga yara waɗanda suka nuna hazaƙa a karatun bana da kuma wannan babban biki da aka yi na waɗannan wasanni na yara 'yan makaranta. Waɗannan yara na Tilaberi sun nuna hazaƙa sosai a wajen wasannin, inda suka samu tukuici da dama, tukuicin da suka miƙa ga hannun gwamnan jiha, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Sa'adatu Kelesi.
Jihar Tilaberi jiha ce wadda zamu cewa al'umma suna ba da ƙoƙari bisa fanni daban-daban. Wannan shekara 2025, inda an gudanar da babban sallah wadda ake ce mata Festival Scolaire a nan babban birnin Yamai daga 23 ga watan Satumba zuwa 25 ga watan Satumba na 2025. Wannan babban sallah da aka gudanar da a nan babban birnin Yamai ya shahi zamu ci 'yan jihohi daban-daban sun gamu a nan babban birnin Yamai, inda suka gudanar da wannan sallah. A wajen wannan sallah yana cikin donƙon zumunci da kuma fannin kwanciyar hankali da kuma bin al'adunmu a nan cikin ƙasarmu ta Nijar. A wajen gudanar da wannan babban sallah, inda shugabanni na jihar Tilaberi da kuma gaba ɗayansu inda sun gamu domin sun gwada farin cikin nasu, musamman inda zakarun jihar Tilaberi suka je suka samu wannan tukunci daban-daban. Nan gurin ma gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ɗauki magana domin ya bada muhimmancin gaisuwar shi zuwa ga al'umma na cikin wannan jiha ta Tilaberi da kuma ɗalibai waɗanda suka je a sunan jihar Tilaberi suka samu wannan tukunci. Wannan yana cikin samun sakamako mai kyau, suna farin ciki sosai, musamman sun hudda sunan jihar Tilaberi. Gwamna ya yi farin ciki sosai. A wajen zamu cewa tatsuniya sun samu tukuncin farko, a wajen tiyatar su ne suka samu tukunci na uku. Na wurin ma waɗannan ɗalibai lai suna ba da farin ciki sosai, sun kawo murna babba a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Duk da wannan, yana cikin ci gaban da ƙoƙarin da ministar mai kula da ilimi mai zurfi da kuma ba da tarbiyya ta ɓangaren yara tana cikin ƙoƙarinta, tana bayyana da cewar ana so a samu a nan cikin ƙasar mu ta Nijar ɗalibai waɗanda suke da ƙwararrun sani, waɗanda kuma ake ba su horo, mahimmancin horo ta ɓangaren zamu ca wannan karatu da suke bada a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Ta ɓangaren tatsuniya da isket da wannan tiyatar da aka yi a harshen Zabarmanci da Hausa shine yake da mahimmanci sosai ta ɓangaren zamu ca mushanni wanda ake ce mishi bilingue a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. A wajen zamu ca tatsuniya an samu premier prix kenan, su suka samu tukuncin harko. Wannan lakwalkin da ake ce mata École Bilingue ta nan garin Tilaberi, lalle shine suka je suka samu wannan tukunci, sun hidda sunan jihar Tilaberi dangance da wannan zamu ce a babban sallar da aka je aka girka a nan zamu ce a babban birnin Yamai, wanda a suna École Jarma ta jihar Tilaberi.
Daga nasu ɓangare a gidauniyar ceton ƙasa, ana ci gaba da karɓan gudunmuwoyi na 'yan ƙasa daga nan da can. A ranar jiya Litinin da kuma yau ɗin nan sun karɓi gudunmuwoyi, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Fati Bubakar Ada ta haɗa mana.
Shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP, Madam Bararake Jarmakwai dai tana ci gaba da karɓar tallafin al'ummar ƙasar ta Nijar, maza da mata, yara da manya, sako da lungu, inda kowane 'yan ƙasa suke ƙoƙarin kaiwa tallafinsu domin saka shi a cikin aikin ƙasa wanda ya shahi taimaka ma jami'an tsaron ƙasar Nijar yaƙi da 'yan ta'adda, da kuma taimaka ɓangaren kiwon lafiya, taimaka ɓangaren noma da kiwo da harkokin ilimin ƙasar ta Nijar. 'Yan ƙasar Nijar waɗanda suka kai tallafin nasu sun nuna cewa dai sun karɓi kiran shugaban ƙasar Nijar, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, game da namijin ƙoƙari da yake na kishin zuci da kuma kishin ƙasar ta Nijar, da ma taimaka ma al'ummar ƙasar Nijar yaƙi da 'yan ta'adda.
Na zo ne don kira wanda shugaban kasa ya yi a Tilaberi, wanda yake kowane dan kasa ya sa dala 20 cikin asusun na FFCP. Shi ne na zo yau, ni na kawo nawa da na cingin iyalina. Mu biyar ne, jika 30 ne zai yi, kuma na shekara 5 ne.
Mun zo nan gane saboda kira da muka ji Abdurrahman Tchiani ya yi da ya tayi garin Tilaberi. Ya ce ko 20-20 ne mun tara yana isa. Saboda shi ne muka zo nan ga mu kawo gudunmu saboda 'yan kasa ya ci gaba.
Mu mun daɗe ba mu gani président da ya saya sayan daka saboda talakawa, ya tai garuruwa ya saurare maganan talakawa. Saboda shi na mun ka zo nan ga mun ka kawo 700, mun ka zo gudunmuwanmu ne wanga.
Jika 2 na mun ka kawo, sauran mun ga an ce kowa ya kawo abin da gare shi. Saboda shi ne muka haɗo mai 20 ko nawa dai adda mutum dai ya kawo dai, saboda a samu dai ci gaban ƙasa ga tamu.
Zo in ba da gudunmuwa na na contribution da président ya yi kira, yake duk wani 'yan kasa ya zo ya ba da contribution ko da dala 20 ne duk wata. Na kawo na shekara 2.
Na zo in amsa ga kiran shugaban kasa, kiran da ya yi da ya tayi Tilaberi. Dan shi ne da ni da yata guda mun zo da yaranmu, mun ce za mu amsa ma kiran nashi, mun kawo gudunmuwanmu jika da 40.
Mun zo ne mu amsa kiran shugaban ƙasa wanda ya yi zuwan shi Tilaberi, inda ya tambayi duk ɗan Niger ya samu ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmuwar shi wadda take ta dala 20 duk ƙarshen wata. Shi yasa da muka ji haka muka zaburo da gaugawa, saboda mu dama muna nan, abun da muke jira kawai duk a lokacin da shugabanninmu suka kiraye mu bisa kan wani abu na cigaban ƙasarmu, to sai inda ƙarhi ya ƙare. Shi yasa muka zo nan ga Fonds de Solidarité mu ba da gudunmuwanmu, da ni da matata, gudunmuwa ta jika 1.
A taƙaice dai za a iya cewa gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa tana ci gaba da karɓar tallafin al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma masu kishin zuci. Wannan dai taimakon za ya taimaka ne a cikin tafiyar da ayyukan ƙasa.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan rahoto akan kammala babbar sallar nan ta lasar gishiri da aka yi a garin Ingal a yankin jihar Agadez. Kamar yadda kuka sani, sallar ta gudana ne a ƙarƙashin jagorancin wato Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da ban hannun ministan da yake kula da sha'anin kiwo da kuma noma a Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, wanda shine ya jagoranci bikin ruhe wannan sallah ta bana. Abokin aikinmu da ke cikin tawagar da ta je domin wallafa rahotanni a game da ita wannan sallar lasar gishiri, cewa da Abdulrahman Sidi Sha'ibu, ya aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani a game da yadda sallar ta kammala.
Da wannan waƙar Fulani na Nomad da Bororoje ne aka buɗe taron zaɓen mai kyau da ma wadda ta iya wanka ko kuma wanda ya iya wanka. Wanka na kece raini da iya shiri na ƙabilansu. Bayan wannan, jakai su ma an yi musu kwalliya ta kece raini gami da raƙuma, wanda ke bayyana al'adu na waɗannan ƙabilu, musamman ma buzaye. Wannan na zuwa ne a rana ta uku na wannan biki na Cure Salée ko kuma lasar gishiri na shekarar 2025. An gabatar da shagulgula iri daban-daban, musamman ma na nuna tarihi da al'adu na waɗannan ƙabilu.
Kamar yadda aka ce, na zaune bai ga gari ba. Tabbas, alal haƙiƙa, wannan gari na Ingal ya kasance babban gari na yawon buɗe ido da al'umma ke fitowa a cikin ƙasashe daban-daban, musamman ma a faɗin wannan ƙasa, domin halartar wannan babban taro na Cure Salée ko kuma lasar gishiri. Kamar yadda kuke gani nan, jakai ne da kuma mutane suka sha shiri, suka sha kwalliya tare da tsarkoki iri daban-daban na gani na faɗa domin bayyana al'adun al'ummar yankin Nomad. Wannan kuma albarkacin wannan babbar haɗuwa ta Cure Salée, gashi na jakai da kuma raƙumma da dawakai, kowanne an yi mishi nashi kwalliya da ado ta yadda za a bayyana wa al'umma na duniya baki ɗaya irin al'adu na al'ummar Abzin da Wodaabe da Larabawa da sauran ƙabilu, musamman ma waɗanda ke yankin Nomad. Daga bisani kuma an gabatar da wato zaɓe na masu kyau daga al'ummar Bororoje da kuma Fulani na yankin Nomad, wanda kowanne daga cikinsu, kamar yadda kuke gani, suna fitowa ɗaya bayan ɗaya domin alƙalai su bayyana su, su nuna su, kuma a zaɓi ɗaya daga cikinsu a matsayin wanda ya fi kyau daga ɓangaren maza da kuma daga ɓangaren mata. Wannan babbar haɗuwa ba shakka tana kawo ci gaba sosai, musamman ma akan ci gaba da raya al'adu da bunƙasar da al'adu a cikin wannan ƙasa, kan ƙoƙarin ministan da ke kula da harkar noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, wanda shine ruwa da tsaki wajen gabatar da wannan babbar haɗuwa ta Cure Salée na 2025. Farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga dukkanin al'umma waɗanda suka halarci wannan babban taro.
Wannan ɗaya ne daga cikin wanda ya lashe gasar iya kwalliya, musamman ma ta raƙumma, wanda ya bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa akan wannan babbar haɗuwa ta Cure Salée. Ya nuna godiyarsa zuwa ga gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdurrahman Tiani.
A sunana Abidin Awali, président de Cuhusai. Cuhusai, an san Cuhusai. Yau ina da shekara 30 ciki wanga aiki na Cure Salée. Ina samun premier prix a nan Cure Salée ko wani festival da sallah na makiyaya duka. Wanga Cure Salée na l'an 2025, ina fata ya fara lahiya kuma ya gamu lahiya. Cure Salée tarihin shi sallan makiyaya ne. Nan Ingal aka fara shi, kuma nan ne ake yin shi kullum shekaru aru-aru. To, nan makiyaya ƙasa Ingal duka akwai albarka. Allah ya aje gishiri nan, ya aje ciyawa mai albarka. To kenan makiyaya duka Najeriya, Niger, Mali duka hanyar su ne nan Ingal. Shi ne yasa aka kawo Cure Salée ya zam Ingal cibiya makiyaya. Kenan Ingal ƙasa albarka ce. Allah ya sa sallar ga ta kare lahiya. Ina gaida magabatanmu duka na Niger.
Wannan gehen raƙumai ne kamar yadda kuke gani. Wannan bawan Allah yana kan raƙumin shi, ya sha shiri, ya sha ado da shi da raƙumin shi, abun son kallo, ya zamo tamkar farin wata sha kallo da su da raƙumman su. Wannan kuma dangance da wannan babbar haɗuwa ta Cure Salée ko kuma lasar gishiri. Abun ƙayatarwa a nan shine na irin yadda za ku ga dabbobi, musamman ma raƙumma, jakkai da kuma dawaki, tare da su masu kansu, kowanne na shan shiri don nuna ma al'ummar duniya wato al'adu na al'ummar yankin Nomad, musamman ma Abzinawa, Wodaabe da kuma Larabawa. Wannan kuma Na zuwa ne a daidai lokacin da magabata na ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, ke ƙoƙarin ganin cewa an bunƙasar da al'adunmu na wannan ƙasa, saboda su ne suka muna saura. Biyo baya yadda yake gwagwarmayar ƙwato 'yancin kanmu daga Turawan mulkin mallaka, da a hali yanzu al'ummar duniya sun shaidi cewa Nijar na cin gashin kanta, wannan akan ƙoƙari na gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani. Irin waɗannan abubuwa, musamman ma na yawon buɗe ido a wannan gari na Ingal.
An karrama waɗanda suka yi abin a zo a gani na wannan gasa, musamman ma na zaɓen mai kyau da wadda ta iya kwalliya, da kuma waɗanda suka iya shirya dabbobinsu, musamman ma jakai da ma raƙumma. Abin birgewa a nan shine irin yadda al'umma ke ƙoƙarin ƙarfafa al'adu na gargajiya, musamman ma na tarihin ƙabilunsu, wanda ke bayyana cewa ƙasar Nijar na ci gaba da bunƙasar da al'adunta na gargajiya, wanda ya sa ƙasashe da dama ke zuwa wannan yanki domin gudanar da yawon buɗe ido. Kuma yawon buɗe ido abu ne wanda ke bunƙasar da tattalin arziki a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Duba da yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani ke fatan ganin cewa an bunƙasar da al'adunmu na gargajiya, wanda za a iya buga alfahari da su. Ba ko dole ne ba sai an yi koyi da na wasu ƙasashe, musamman ma Turawa.
Wallahi farin cikin mu guda ne da muka gamu da jama'a. Mun ga 'yan Tawa, mun ga 'yan Tillabéri, mun ga 'yan Diffa, kai har 'yan Gurtini na gani nan. Wannan shine babban farin cikin mu na farko. Kuma za mu ganin mutane mu yi bayani abin da ya kawo mu. Lalle ga su nan muna tare da su, 'yan uwanmu wanda ba makiyaya ba, mu da muke makiyayan ma mun ga 'yan birni. Muna murna, CNSP lalle muna goyon baya. Fatar da gare mu ta Abdurrahman Tchiani, mu Allah ba shi guyo gwara ya riko, ya ba shi sa'a. Shi mulki sa'a ne. Allah ya ba shi sa'a, muna mai wannan addu'a. Amma mun fara rage wahala saboda rijiyoyi sun rage. Akwai wuraren da yake yanzu an bar forage ne. Wannan abubuwan sun rage bisa ga na da. To muna son a yi ɗan kari kaɗan. Mu dai ruwa, duk makiyayi ko bai samu tuwo ba ya san ba kawai Allah yake ba da tuwo, amma ruwa ya kamata duk inda jaki ya gewaya ya sha ruwa. Shi kadai muke fata ga Tchiani, Allah ba shi sa'a.
Wanga Cure Salée na bana mun gani wani tsari mai kyau, tsari ne an kai mai kyau. Kowa an ba shi aikin shi. Shi kasan Cure Salée wannan shi da mutane sun zo sun gamu. Kowa abu da gare shi da abu da yana kumshe da shi, da ya zo Cure Salée ya gani ɗan uwan shi, ɗan uwan ɗan uwan wani da wadda bai gane da wani juna, sai ka gani kamar ya fuce. Lalle mun gani Abdurrahman Tchiani ya ɗauko wani tsari mai kyau ne. Mutum kasan ɗan adam gaugawa gare shi. Amma cikin abu da na faɗi da abu da muna gani, in mutane sun yi hankuri, sun bi tsarin nan, kowa zai samu kanshi. Kowa zai samu kanshi. Kuma muna shiga mutane sako-sako, lungu-lungu, muna nuna musu abubuwan nan ba irin na da ba ne. Wannan in ka gani kamar kowa yana da interest ɗin kanshi ne. Ɗan ƙasa duka daidai ne. Kanka ka gani, ga mu nan cikin raƙuma muna magana, ga mu nan an gane mu.
To yanzu wani fata gare ku?
Fatar da gare mu yanzu, Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya zamnar da Nijar lahiya. Na biyu, Tchiani kar ya saurara, ya ci gaba da aiki. Ya ci gaba da aiki, kar ya gaji. Abun nan wucewa za a yi.
To madalla, kamar haka dai aka kawo ƙarshen ita wannan sallah, sai kuma mu yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wata sallah ta baɗi ko ta baɗin baɗaɗa. Akan haka muke fatan alheri da kowa da kowa waɗanda suka ba da gudunmuwa wannan sallah ta samu ta gudana a cikin tsanaki, a cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma farin cikin kowa da kowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka, ya sanya alheri. Allah ya tsare ƙasarmu, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu.